Asmi Wakili ta fito a wani bidiyo, kowa ya ga yadda ta rungumi wani. Sai muka ga okay, da aka kawo mana complaint din sai muka kirawo.
Aka dakatar da jaruma Asma Wakili daga masana'antar Kannywood, Abba Almustapha. A dangane da mutanen da suke yi wa jarumin na masana'antar Kannywood kuma shugaban masu tace fina-finan na masana'antar Kannywood, Abba Almustapha, mummunar fahimta akan wannan jaruma Asma Wakili, ya yi fashin baki ya kuma wayarwa da mutane kai akan abin da ba su sani ba har suke yi mai mummunar fahimta kuma suke yi wa hukumar tace fina-finan mummunar fahimta. To kafin dai mu je cikin labarin tsindin gadan-gadan da kuma jin menene abin da yake faruwa da kuma gani da ido, ku biyo mu da subscribers haɗe da ƙararrawar sanarwa. Wane kan ƙara mana ƙarfin gwiwa ci gaba da kawo muku labaran AMD TV Hausa. Ga dai ɗan kaɗan daga cikin irin abubuwan da suke fitowa daga bakin shi kansa shugaban masu tace fina-finan na masana'antar Kano ɗin, Abba Almustapha.
Asmi Wakili ta fito a wani bidiyo, kowa ya ga yadda ta rungumi wani. Sai muka ga okay, da aka kawo mana complaint din sai muka kirawo.
Wannan su ne kaɗan daga cikin irin bayanan da yake yi a dangane da tattaunawar da Freedom Radio take da shi akan irin abubuwan da suke faruwa a cikin masana'antar Kannywood ɗin, duk da cewa shine shugaba a cikin masana'antar Kannywood ɗin. Sai dai kamar yadda kuka ɗan fara ji, lalle babu shakka Abba Mustapha ya bayyana wa duniya irin yanayin yadda ita kanta Asmi Wakili ta nemi ta yi watsi da irin dokokin da ake nema a kafa kuma a kafafa a cikin masana'antar ta Kannywood, ko kuma ma mu ce aka kafa. Wanda a zahirin gaskiya ta yi abubuwa mabambanta a lokacin da wannan bidiyo nata ya fita wanda take rungume wannan matashi. Wanda kuma shine sanadiyar da ya sa Abba Almustapha ya kafa cewa yana neman ta. Wanda daga bisanin neman nata da yake yi, daga nan ne ita kuma ta fara ɗaura ɗambar yin yawula-wula da shi, wanda ta fara yin yawo da hankalinsa, wanda kuma a daga bisanin lokacin da ta ga dama ta zo, a cewar Abba Almustapha. Bayan ta zo ɗin sai ake cewa ba za ta samu ganinsa ba a ranar, sai dai ta bari ko ranar Alhamis ko ranar Juma'a ta zo, wannan ne zai ba da damar ganinsa, kamar yadda kowa yake da nasa date ɗin da kuma tasa dokar. Wannan dokar ofishinsa ce a ƙa'idanci kenan, wanda ita ma kuma da aka sa mata lokacin da za ta zo ba lokacin ta zo ba, amma ba wai dan wannan ɗin aka gaya mata hakan ba, an gaya mata ne saboda haka ita ce dokar ƙa'ida. Wanda kuma ba Abba Almustapha suka tattauna da shi akan haka ba, wanda yake tabbatar da duniya cewa kuma bayan ta an kira shi an gaya masa ga abin da yake faruwa, ta kira shi yake tabbatar mata da cewa eh, haka ɗin kawai kamar yadda suka ce hakan za a yi. Wanda a daga bisanin sallamarta da aka yi aka ce sai wannan lokacin za ta dawo, to lalle babu shakka a nan ne ta samu dama wanda ta ƙara kiran waɗansu mutane waɗanda suke jaruman masana'antar Kannywood ɗin, a cewa Abba Almustapha, wanda take bayyana wa duniya cewa shi Abba Almustapha wai gwamna ne ko kuma menene yake da irin wannan iko yake gaya mutane irin abin da yake so da kuma irin dokar da yake so ya kafa, yake kafa ta kuma ana hawa. Bayan kuma na san da cewa mu ma nan in dai dan wai irin wai ɗaukaka ce da Allah Subhanahu wata'ala yake bayarwa ya bayar da dai maganganu haka dai irin na cika baki da kuri, wanda a daga bisani har ta kira wani bawan Allah wanda yake kusa da jarumin, haka zalika shugaban Kannywood ɗin na tace fina-finan, Abba Almustapha, wanda ka bayan kiran nasa ne da ta yi har ya ba shi dama akan cewa a ya kirawo ta ɗin ta shigo. Bayan ta shigo shine ya je suna tattaunawa har take gaigaya masa magana, bayan da ya nuna cewa bai ji daɗin abin da ta yi aikata ba a cikin wannan masana'anta ta Kannywood. Take gaigaya mai magana da cewa ubansa ubanta ne shi, tana dai faffaɗan maganganu irin na rashin tarbiyya da rashin ladabi, wanda har daga bisani maganar ta dawo shi kansa kunnen shi kansa a shugaban masu tace fina-finan Abba, duk da cewa a ofis ɗinsa ne aka yi wannan dirama, sai dai ba a ɓangaren da yake a zaune ba ne. Lallai babu shakka an ɗauko bidiyo an nuna masa ga irin abubuwan da ta yi ga wannan bawan Allah, kuma ya dawo ransa a ɓaci, har yake bayi shawarar cewa to idan ya ga zai yadda zai iya yadda, idan kuma ya ga zai iya ɗaukaka ƙara zai iya ɗaukaka ƙara. Nan take ce ba zai haƙura ba, aka kai ta police station, nan take aka je kotu, har take yin irin abubuwan da ta ga dama nan ma a police station ɗin. A cewar Abba Almustapha, wannan ne ya ba da damar ganin cewa an zo ana ta neman alfarma akan cewa wannan bawan Allah ya yafe mata, wanda ya duba ya ga shi kusan matsayin uba yake a wajenta, har ya kai ya kawo ga ya yafe mata. Daga bisanin dawo da ita ne Abba Almustapha ya ce to shi yana da buƙatar ganinta, domin ko akwai tasu da ita, wanda ya bayyana mata irin abubuwan da ta yi samsam ba su dace ba, wanda ta bayyana mai ga dangantakarta da wannan bawan Allah da aka gano tana runguma cewa ƙananta ne. Abba Almustapha ya nuna mata kuskure ne hakan, in za ta iya yin bidiyo ta roƙi alfarma.
To lallai babu shakka hakan zai iya wanke wannan laifi da ta yi a masana'antar, don kuma ba za ta iya ba, to fa shi lalle ba shi da hurumin da zai iya yafe mata akan hakan, domin wannan ita ce dokar da ya zartar kuma ya yanke a ofis ɗin nasa. Sai daga bisani ta nuna cewa ba za ta iya ba, in dai ta haka to za ta iya mutuwa. To lallai babu shakka a dangane da wannan bayani da ta ne har ya kasance waɗansu na daga jiki-jikin shi kansa a Abba Almustapha ɗin waɗanda yake jin kunya sun ba shi haƙuri, har ya ce to ta yi rubutu, wanda ta yi rubutu, wanda ya ƙara mata haske da cewa da bidiyon ta hakan sai ya fi jawo mata mutunci a idon mutane, duba da yanayin yadda ta san ta yi laifi ta fito ta ba masoyanta haƙuri, za su ɗauka ta ɗauke su da muhimmanci. Wannan ne zai ƙara mata girma da ɗaukaka, amma tunda ta ce ga abin da za ta yi ɗin ba matsala, an sahale mata. Wanda aka yi a rubuce, sai kuma bayan komawarta yake bayyana wa duniya cewa sai ya ga hango ta yi bidiyon nata daga baya bayan abin ya salamce, wanda hakan kuma bai yi wani tasiri ba ko ɗaya. Da a ce a lokacin da ya bata shawara ta yi amfani da wannan shawarar, to da abin ya fiye mata. Wanda ya ce matsatsalu da dama ana yawan samun su a masana'antar Kano, sai dai ana yin togaciya kuma ana ƙin fahimta irin ta yau da kullum a dangane da su kansu shugabannin masu tace fina-finan, wato dai su Abba Almustapha, wanda yake cewa a karan kansa abubuwa sun faru ba ɗaya ba biyu ba, har irin abubuwan da suka faru da Abdulsahir da kuma ita kanta jarumar nan ta masana'antar Kano ita ma a Khadija Mai Numfashi. Ya ce Abba Almustapha lalle babu shakka ana yawan kalubalantarsa akan irin hukunce-hukuncen da yake yankewa, sai dai kuma har yanzu bai yi wani abu na son zuciyarsa ba. Wannan dai su ne bayanan da suka fito daga bakin jarumin na masana'antar Kano kuma shugaba a masana'antar Kano ɗin. Ku ci gaba da yi mana comment da liking masu sauraron mu na yau da kullum, wanne kan ƙara mana ƙarfin gwiwar ci gaba da kawo muku labaran. AMD TV Hausa, AMD TV Hausa, ta ku ce ta mu ci.